أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da kasancewa cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana juz'i na biyu, littafin da Malama Firdausi Adam ta fara karantarwa kafin ta koma makaranta. Insha Allahu ni Muhammad Kabir zan ɗaura daga inda ta tsaya. Ta faro daga hadisi na 1 cikin juz'i na biyu har zuwa hadisi na 20, tana kawo hadisai biyu biyu a kowane haɗuwa. To insha Allahu zan ɗaura daga hadisi na 21. Kada ku manta, juz'i na 1 na wannan littafi ya riga ya gabata tun a karon farko, wadda Malama Khadija Abubakar ta gabatar. Allah ya haɗa mu cikin lada baki ɗaya, da masu karantarwa da masu sauraro. الحديث 21، hadisi na 21. في تحريم الحلف بغير الله, game da haramcin yin rantsuwa da wani Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Man kana halifan, duk wanda zai yi rantsuwa, falyahlif billah, to yayi rantsuwa da Allah, aw liyasmut, ko kuma yayi shiru. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Darussa daga cikin wannan hadisi: haramun ne mutum ya yi rantsuwa da wani Allah. Ya halatta a yi rantsuwa da sunan Allah kaɗai. Idan babu buƙatar rantsuwa, ya fi kyau mutum ya yi shiru. Musulmi ya kamata ya girmama sunan Allah. Yin rantsuwa da abubuwa kamar iyaye, annabi, mala'iku ko wani abu daban ba daidai ba ne. الحديث 22، hadisi na 22. في النهي عن الاستعانة بغير الله, game da hani kan neman taimako daga wani Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙa ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, idan kuma za ka nemi taimako to ka nemi taimakon Allah. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisin mai kyau ne. Ya kamata musulmi ya dogara ga Allah a dukkan al'amuransa. Neman taimako daga Allah ibada ce. Allah shi ne mafi iko wajen biyan buƙatun bayansa. Dole ne a guji neman taimakon da ya shafi ibada daga wani Allah. Hadisin yana ƙarfafa tawakkali ga Allah da yawaita addu'a. Wannan shi ne abin da ya sawwaƙa a wannan haɗuwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.